To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne da ke tattaunawa tare da 'yan siyasa da kuma bayyana manufofinsu game da sayan lokaci domin su bayyana wani ra'ayinsu, ko kuma kalubalantar gwamnati a wani ɓangare da suke ganin gwamnatin ta gaza, ko kuma suna ganin cewar gwamnatin ta yi ba dai ba, domin jawo hankalinta da kuma yin abin da ya dace a wannan gaba ɗin. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar da aka sani, tare da abokan aiki na da su dafa mana wajen kammaluwan shirin. A yau muna tare da wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin ta jaridar ta Dillaliya, sannan kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Kafin shigowarsa cikin shirin, kamar yadda kuka sani, a yau 28 ne, wato a daidai lokacin da wato tallata hajin cin zaɓe ga talakawa, wato tuni ƙungiyar 'yan siyasa ta fara kalmaso masu buɗe ƙungiya da manufar wato tara 'yan sulalla. Ma'ana da na ce 'yan sulalla, wato labarin da ya dawo hanyar tara dukiyar halaliya da ko kuma haramiya. Masu cikin wato ukuli na masu tunani da cewa biri a hannun malami yakan iya wato guda, a hannun bamaguje kuma sai kuka. Don haka a yi wato takatsantsan kada a fada cikin rijiya mai wato gaba dubu. Kamar da kuka sani, a yau 28 ne wato a ita hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC kenan, ta wato ba da inda ta wato kada gangar siyasa, ta ba da damar a yi a fita yayi yaƙin neman zaɓe, inda shugaban ƙasa, mai neman shugaban ƙasa, da masu neman takarar gwamna, da masu neman takarar majalisar dattijai, majalisar wakilai, majalisar jihohi da dai sauransu, inda za su fita yaƙin neman zaɓe domin nemo ƙuri'un al'umma. A nan ne kuma ake samun wato inda za a samu alƙawura daban-daban wanda 'yan siyasa suke, kamar yadda al'umma kuka riga ku sani. Wato dai shi kusan kalman ɗan siyasa ko kuma maganar sa guda ɗaya ne: zan yi muku kaza, zan yi muku kaza, zan yi muku kaza idan kuka zaɓe ni. Duka waɗannan ababe idan mun ba da shawarwari da yanda idan 'yan takarkari suka zo suka same ku, za ku iya bayyana musu wato a kuma irin abubuwan da kuke so idan Allah ya bashi dama ya ci zaɓe. To za a iya yin amfani da kuɗi, wasu za su iya amfani da ƙabilanci, wasu ƙabilanci zai tasiri a wannan lokaci, addini zai tasiri, kuɗi zai tasiri. Duk da ma waɗannan ababe ɗin, kasancewar idan muka dubi siyasa ɗin na bana daban yake. Yadda aka yi ta hasashe da dama a cikin shekaru, misali a zaɓen shekara ta 2015, an yi ta hasashe masu sharhi akan al'amuran da kullum game da wannan siyasa ɗin yadda za ta yi zafi. To a Ubangijin Allah ya yayyafa mata ruwan sanyi, ƙura ba ta tashi ba. To haka ma yanda ake tsammanin wannan ɗin, insha Allah rabbi za a yi shi lafiya a kuma gama shi lafiya. Idan muka duba, akwai 'yan takarkari da dama waɗanda muke ganin cewar za a iya wato za su iya yin fice a cikin, kamar irin shi ɗan takarar wato ita jam'iyyar APC, Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda muka sani, da kuma ɗan takarar wato jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar. Sannan kuma akwai ɗan takarar Labour Party, wato Peter Obi. Sannan kuma akwai jam'iyyar nan ta NNPP, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sannan kuma akwai abin da shafi wajen ɓangaren su Hamza Al-Mustapha, akwai jam'iyyar nan ta SDP, wato Prince Adebayo Adewale. Yau dai za mu tattauna dangane da wato buɗe fage da aka yi da kuma ba da dama a fita yaƙin neman zaɓe da shi. Yau shine maudu'in da za mu tattauna yau. Hukumar zaɓe mai zaman kanta, 28 a wannan rana ta Laraba, an kaɗa gangar siyasa, an ba da dama a ji a fita yaƙin neman zaɓe, inda fa a yanzu Atiku Abubakar ya fara, yana can yana gudanar da wani taronsa da ya fara da kaddamar da wani littafinsa. Sannan kuma shi gogon kuma jagaban yana can wato a ƙasar London, inda ake ganin cewar kamar ya fita wato ya je ne magani, amma suna ganin cewar balba haka wani abu ne na siyasa da aka ɓadda sawu. To kuma dai menene, a cikin shirin za ku ji wasu ababe dangane da wannan batu da za mu tattauna insha Allah rabbi. Kafin ya shirin ya ci gaba, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura a muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku kafin zuwa hutu rabin lokaci, muna tare da wato mamallakin nan shugaban kamfanin jaridar ta wato Dillaliya, Malam Ibrahim Muhammad Gamawa, mana mai shari'a kan al'amuran da kullum. Ranka dai, muna maka barka da zuwa.
Masha Allah, Malam Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, yau dai an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau dai 28, kamar yadda aka jima ana dako ana kuma sanya rai domin zuwan ita wannan rana, domin wannan rana rana ce wadda 'yan siyasa suke jin a jikinsu cewar suna da ƙarfin gwiwa, suna da ƙwarin gwiwa, suna ganin cewar su suke da nasara kowane ɓangare. Wato yau 28, ranar Laraba, yau ita ce ranar da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ware ta sanya a matsayin ranar da za a buga za a kaɗa gangan siyasa, wanda za a ba wa 'yan siyasa dama su je su fara yaƙin neman zaɓe domin nemo ƙuri'un al'umma. Idan muka dubi wato kusan an samu tashe-tashen hanko, wato ma'ana rikicin cikin gida na jam'iyyu daban-daban, musamman jam'iyyar ta APC a lokacin da ta fitar da sunayen, wato misali lokacin da aka fitar da sunayen waɗanda za su yi yaƙin neman zaɓe ma shi Bola Ahmed Tinubu ɗan takarar shugaban ƙasa, aka ga cewar babu sunan Farfesa Yemi Osinbajo, babu sunan shi Yakubu Dogara, wanda ma akwai wasu labarai da suke yawo a kafafen watsa labarai ana ganin cewar ma watakila shi Yakubu Dogara da shi Babachir watakila ma suna ganin sun fice ma daga jam'iyyar ta APC. Waɗannan rikice-rikice, bari mu fara da ita jam'iyyar ta PDP, wanda ake ganin cewar mutum ɗaya tilo ne yake ba su wahala, ma'ana ya hana wato jam'iyyar bacci da ido ɗaya. Kullum dai suna nan suna farke, sun gagara, su ba su yi bacci ba kuma su ba su tashi ba. To wato gwamna Nyesom Wike, wanda ma a yanzu haka ya je shi ma ya je London, ana ganin cewar akwai dai wasu ababe wanda ake ganin cewar wanda jam'iyyar dai take ta fama da su tun lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani. Idan muka duba, mu fara da shi wato Atiku Abubakar, inda Atiku Abubakar yana da ƙwarewa ta wajen farko, wato a wajen abin shafi harka na kasuwanci, tattalin arziki, sannan kuma yana da juriya, yana da haƙuri, kasancewar ya yi zaɓen nan ba sau ɗaya ba sau biyu, amma kuma ya gagara haƙuri. Sannan kuma yana da basirar gudanar da mulki da sanin yadda ake bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, inda a fagen diplomasiya tsakanin ƙasashe yake da wato shakundum. Atiku mutum ne da bai da ƙabilanci, bai da waɗannan ababe ɗin. Idan muka koma ɓangaren shi ma Bola Ahmed Tinubu, yana da irin waɗannan makamantansu. A yau da aka fara yaƙin neman zaɓe, me za ka iya cewa dangane da wannan yaƙin neman zaɓe da aka yi?
To Malam Abdul Fatah, na farko ita kuma zaɓe ta saki linzami ko kuma ta saki kalma zuran raƙumi. Na cewa shi wannan raƙumin shi ne 'yan siyasa domin su fita su tara jama'a su faɗa musu dalilan da yasa suke neman ƙuri'ansu. A da masoya 'yan siyasa na iya fitowa su faɗi abin da suke so a kan gwanayensu, amma yanzu shi gwanin kansa an yadda ya tara mutane ya faɗi abin da ya kamata ya, saboda haka kamar abin da ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa musu da alƙawarin da zai ɗauka musu da manufofinsa da inda zai wajahar da fuskar ƙasar nan idan ya ci zaɓe la'alla, da kuma yadda zai tada komaɗan tattalin arziki da yadda zai maganin matsalolin tsaro, da kuma inda zai wajahar da fuskan ita Najeriya a Afirka ta ci gaba da jagoranci, ba ma la'alla ta ci gaba da jagorancin Afirka a siyasance ba, kuɗinta da suka yi ƙasa a yanzu su dawo yadda suke, in ma bai kai da ba, Amma a dawo da martaban kuɗin. Ba zai zama to ke ce ƙasa da kika fi kowace girma da yawan jama'a, kuma kina ikirarin cewa abin da ake cewa GDP ɗinki shine gaba, kuma sannan a tadda kuɗin ki shine ya fi ƙasa a kusan Afirka gaba ɗaya ba. Sa'an nan kuma wajibi ne a ɓangaren diplomasiya da ƙasashen Afirka, Najeriya ta ƙara ta ɗaura ɗamara ga wanda zai zo ya gaya mana ya zai yi domin Najeriya ta samu ƙarin matsayi, tun da a da ko ana so ko ba a so, a wannan lokaci ta rasa matsayinta. Amma dai ba wata ƙasar da za a ce ita ce za a yada a abin nan. In ka ce Afirka ta Kudu, eh, haka ne ta fuskacin tattalin arzikin ƙasa da yadda jama'a ke amfana a kasuwance, ba za ka kwatanta su da Najeriya ba. Amma ita ƙasar ba za ka iya cewa ta baƙaƙe ne 100% ba. Shi yasa ka ga ɗauko ta har kuma in ka sa taswiran Egypt ka ce ok, ita ma Afirka ɗin ce, to kaga ba baƙaƙen fata ba ne. Ga dukkan alamu dai wa'insu abubuwa da suka sa Najeriya ta dabaibaye kasancewa ita ce jagaba a ƙasashen biladi Sudan, a yankunan baƙaƙen fata. To amma kuma dole kowa cikin mutanen nan masu neman shugabancin ƙasa su fito su gaya mana cewa ya za su yi su dawo da martaban Najeriya irin waɗannan fannuka, wajahar da fuskan Najeriya a duniya ta zama mai faɗa a ji kamar yadda da take. In ka tana kamar zamanin Murtala Muhammad da sauransu, canja tsarin demokuraɗiyyan, fita daga abin da ake cewa yan fitar da Najeriya a matsayin 'yar amshin shata wanda za ta amsa sunan iyayenta. Duk kaga wannan wanda zai zo ya abu nan. Ka taɓo maganan matsalolin siyasa, ka taɓo maganan Wike. Wike abin da ya saka matsalarsa ta ƙici ta ƙicin yawa, mutum ɗaya ne tamfar dubu. Na farko gwamna ne, ba wai kawai gwamna ba, kuma mutumin da ke shugabantar jiha da take da kuɗaɗe masu tarin yawa, kuma take da abin da za ta ba wannan ƙasa, ta bayar, take bayarwa, kuma za ta ci gaba da badawa. Kuma shi kansa mutum ne ba mai haƙuri ba, in ka taɓa shi shi ma zai rama. Shi yasa faɗan ya ci gaba. Saboda haka kuma an rasa dattako, ban san ta ina zan ce ba, an rasa dattako ta wajen Wike, kuma aka rasa ta wajen shugaban jam'iyya. Da a ce tunda aka samu matsalar nan Wike yana magana, uwar jam'iyya ta masa shiru, tana ba shi haƙuri a ƙarƙashin ƙasa, to Allah a cimma wata maslaha. Amma kaga sai shi ɗin dama an san shi kullum ya ga duk lokacin da ya ga zare sai ya tsinka. Wato an yi wa mai yin ta ne, shi da aka yi masa ya san ya ji jiki wajen yawo ya kare da ƙasar nan, yana neman a ba shi daman ya nemi takarar shugabancin ƙasa. Aka ci masa lokaci, aka ci masa kuɗi da sauransu da sauransu. To kaga da ya rasa, bisa ga abin da ya ga cewa ba haka ya dace a yi ba, don yana ganin da haka ya dace a yi din, da yanzu shine ɗan takarar shugaban ƙasa. To wannan abu da aka masa ya mai da shi kamar harbabben ɓauna. Ɓauna ce ga gayan ƙarfi, yar bana bakwai, ɗan bana bakwai, ɓaunan haka, ga ƙarfi, ga kuzari, ga ƙwazo, ga sauransu. Saboda haka Wike ne ga kuɗi ga baki.
Duk ya haɗa su.
Duk ya haɗa su, kuma ga shi da mutane. Tunda a labarin da muke samu ma a har jaridu sukan ɗauka wani lokaci, hatta waɗansu gwamnoni sukan je su kai masa raraka, su je da ƙoƙon bara suna maulata sidi maulata balaraba, ya cika musu jakakkunan su su dawo. To ka kenan da a ce har an yarda a Najeriya jihar nan ta nemi bashi a wajen jihar nan, cewa magana ce bayyananna, to da za a tara cewa Wike na bin jihohi da daman gaske basussuka, wato Rivers tana bin su. To abin da muke ƙoƙari mu ce shine wannan matsala da PDP take fama da shi a ɓangaren Wike, to shi ya mai da matsalan APC ba wata matsala ta a zo a gani ba. APC duk da an samu matsala, amma kaga Amaechi ya yi shiru, mataimakin shugaban kasa ya yi shiru, duka wayanda suka nan nema din duka sun yi shiru. Domin saboda awalan suna gwamnati, musamman mataimakin shugaban kasa yana gwamnati, shi kuma Amaechi ya sauka ya yi shiru yana karantan abin da ka iya zuwa ya dawo. To mun yadda akwai gwamnoni kan gwamna ɗaya ko biyu su ma da suka nemi wannan, amma ai ba su yi tasirin a zo a gani a lokacin fidda gwani ba, takarar fidda gwani ba, saboda ka ba su da bakin da za su iya faɗa, za su fito su yi abu nan. Saboda kuma tun da dai mafi yawan su a rana ta ƙarshe ne, Kuɗin hayansu ya kusan karewa a gidajen gwamnatin da suke zaune yanzu. Saboda haka dole ne su yi dabara, su yi wayo, su sa bakunan su a linzami, ko mu ce makulli, su kulle bakin kirif, domin saboda su karanci abin da ka iya je zuwa ya dawo. Sun kwammace duk da abin da suka rasa a lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani, Tinubu ya lashe ɗin nan, to gara su yi shiru su sake kafa gwamnati, alabashi daga baya a je a sasanta. To amma shi Wike bai haƙura ba. Waɗayan biyu na iya faruwa, amma dama za ka ce na uku ne da wuya ya faru. Wike ce ya cire hannunsa a siyasa shine abin da ba zai yiwu ba a yanzu.
Bai zai iya ba.
Eh, ba zai yiwu ba a yanzu. Amma in ma ya zauna a jam'iyyarsa ta PDP, domin saboda ƙoƙarin da yake yi na kafa gwamna da sanatoci da 'yan majalisa, ya dai Rivers in ta zama kamar tasa ko da bayan ya sauka, in ma yi wannan. In ma kuma yanzu ya ayyana fitarsa daga jam'iyyar PDP, tunda in ya haka ma doka ba za ta ce dole sai ya sauka daga kujerarsa ba. To kaga zai iya wannan. La'alla kuma na uku kuma wanda mu mai da wancan na fita daga fagen siyasa ɗin gurungun na huɗu, to na uku kuma ko dai ya zauna a ciki ya zama jam'iyyar PDP kamar angulu. Angulu ga ruwa bata sha ba kuma sai ta tsoma kafa, sai ta mai da ruwan haram ga mai tsafta. Yawwa, to ko dai a cikin uku zai yi wannan, amma ɗayan da ake yi bayan shekaru sun kai sun ja, shi shekarunsa ba su ja ba. To wannan shine zai yi. To kuma ga dukkan alamu ita jam'iyyar PDP tana matuƙar taka tsantsan kar ya fito ya mata wannan barna. To amma kuma duk da haka ta kasa gyara yadda za a yi, ta kasa shawo kansa. Saukan shugaban dattawa na jam'iyyar, wato Walid Jibrin, Senator Walid Jibrin, ya ƙara Wike ƙarfin gwiwan cewa lallai ya fara yaƙi, kuma yaƙin nan bai kamata ya daina shi ba hatta sai ya ga ƙarshen sa. Kaga tun da shugaban dattawa ya gusa, to yanzu yana ganin cewa fa ya kashe maciji ne, amma abin da ya rage bai yanke kan macijin ba. Saboda haka a ganin sa yanzu dole shi ma shugaban jam'iyyar ya sauka. To sai dai wani sauyi da aka samu, an samu wani gwamna wanda jiha da gwamnan jihar Benue, wanda ana ganin kamar shi ma yana cikin 'yan koren Wike, ya fito ya nuna cewa baya goyon bayan dan yankinsa.
Daga baya kuma ya zo ya ce kuma yana tare da shi, mai magana da yawunsa ne ya yi wannan magana.
To kaga dai dama ita gwamnati a irin waɗannan lokuta ana cewa kar ka yarda da abin da gwamnati ta ce, sai kar ka yarda da maganan gwamnati sai ta ƙaryata abu. A kafi yarda da abin da ta ƙaryata fiye da abin da ta faɗa. Yawwa, to kaga yanzu tun da ya ƙaryata, la'alla an yi subul da baka da sunansa, kuma sai ya ga cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, kuma faɗuwa bata gaza riba ba. Saboda haka sai ya zo ya gyaran fuska. Kamar tsohuwa ce wanda tsohuwar magajiya wanda ta gama dandinta ta fita, to kuma in za ta fita dai duk don sabo sai ta shafa hoda da jambaki. Saboda haka wannan ya karyata ne, ko ba yau muke jin ana faɗan magana a karyata kuma ta zama gaskiya ba. So waɗansu masana sun ce ka yadda da akasin abin da gwamnati ta faɗa. Ko irin demokuraɗiyoyi wanda suka ci gaba kamar na Amerika, a ɓangaren demokuraɗiyya za a ga Amerika tana faɗan akasin abin da take yi ne. In mun koma ga jam'iyyar PDP yanzu, babban matsalansu shine Wike. Amma jam'iyyar APC kana iya cewa ba su da ayyanannen matsala a cikin gida. Ka fahimta, ba su da ayyanannen matsala da za su ciro wani mutum wanda yake ɗan jam'iyyar ne su ce shi ne matsalansu ta kamaimai. In ma akwai Amaechi, Rotimi Amaechi, to shi bai fito ya nuna adawarsa da Tinubu kai tsaye ba. Ba wani ɗan takara. Ko na ji ka ambaci Yomi Osibanjo. Yomi Osibanjo, mataimakin shugaban ƙasa, yana matuƙar taka tsantsan, yana ciza kuma ya hura. Ko da yanzu yana adawa da Tinubu, to adawa ne na tsakanin shi da yaransa a tsakar gidansa ko kuma a cikin ɗakinsa, adawar ba ta bayyana ba. Sabili da haka yana dabara da aka san Yarbawa da su, wanda ba su cika fuskantar faɗa kai tsaye ba, suna iya komawa gefe su ga yadda za su cillo wani abu haka nan. Kuma wannan dabara babu ita, domin da shi da Atiku ba a san su da ko wata alaka ta ɓoye ba balle ta bayyane. Saboda haka yanzu shi kawai kamar an same shi ne, amma kuma akwai alkunya.
Ya kamata in goya maka baya ga abin da muka yi wannan alkawari kayi mini, kuma ni yau ban saka maka ba. Ka gane ko? To yanzu kuma bai kamata ko na fito na tsaya a gaba na ce ni naka ne, tabbas ba za ka aminta da ni ba.
Na'am. To a Malam Muhammad Ibrahim Gamama, idan muka dawo mu koma mu dubi irin yadda wato Peter Obi aka yi zarge shi da cewar ya shiga coci yana bayyana mutanen coci cewar ai ana yajin aiki, kuma yaran ku ne suke yajin aiki, ana ta kashe-kashe mutanen ku ake kashewa da dai makamantansu. Idan ka dubi wannan magana wadda kusan a shafinsa na Twitter Malam Nasu El Rufai na jihar gwamnan jihar Kaduna ɗaya daga cikin wanda suka mayar masa da martani. Idan ka duba wannan yanda aka faro siyasan da kuma cece kuce da ake tun daga kan batun magana za a zaɓi Muslim Muslim ticket, aka ringa wannan rikicin har ma su Babachir Lawal da shi Yakubu Dogara da sauran su Elisha Abbo Senata ya suka fito suka yi Allah wadare da wannan da yadda suke ta kira mabiyansu. Ya kake kallon tasirin addini da kuma kabilanci yadda zai a cikin wannan siyasa ta 2023?
Ga wanda suka san siyasa a ƙasar nan sun san al'adan siyasa a ƙasar Inyamurai, addini yana da tasiri sosai fiye da yadda yake tasiri a arewacin Najeriya. Sai dai a can ba kasafai kake ga rabaran ko kuma pastor ko kuma bishop ko ma archbishop ko cardinal ya fito ya bayyana magana a fili ba, amma suna da matuƙar tasiri. Sai dai mafi yawan tasirinsu yakan karkare akan abin da suke buƙata ne. Misali, in ɗariƙar Katolika na da wani makeken fili a wani gari a cikin ƙasa, a cikin jihar Anambra, muƙaddara, to abu ne da sukan je sai gwamnan ya zo da hular kokon bara wajen su ce, to cikin abubuwan da muke so fa gashi wannan fili mun kasa samun CFO, wato shine takardar mallakan wannan fili. To akan musu alƙawura a ƙasa, kuma in ka tuna suna da ƙarfin gaske a ƙasan Inyamurai. Akwai gwamnan da aka yi ƙoƙarin ma a kada shi, ana ce masa Mbadinuju, da aka yi ƙoƙarin a kada shi ma cewa aka yi mari wani bishop. To kaga da 'yan Katolika suka abuna, ka tuna cewa Katolika sun je wajen nan sun yi shekara da shekaru a ƙasan, amma nan yankin Anambra kafin su je su Enugu da sauransu. Shi yasa suka ba su ilimi mai tarin yawa na boko kafin ma ilimin ya shiga waɗansu jihohi irin su Imo da sauransu. Hatta Fafaroma John Paul marigayi, wanda yake da ya zo Najeriya wani zuwa sai da ya je shi can jihar Anambra, ya je ya ayyana Fada Tunsi a matsayin wani daɗaɗɗen bishop babba wanda yake yana cikin manya. Kai ka ce dai wanda ya riga shi zama shahara shine Samuel Ajayi Crowther, amma shi wannan Tunsi sai da shi Fafaroma je kabarin sai ayyana shi a matsayin waliyi. To kaga kenan a can yanzu Peter Obi ya faɗa teku ne, ko kuma ya faɗa wato wani ya faɗa cikin ruwa ne, ruwan ko mai zurfin gaske, saboda haka in ka bashi takwabi ma zai amsa. Yana ƙoƙarin ya amfani da dukkan abin da zai amfani da shi, duk da cewa INEC kafin ta saki wannan linzami ta yi gargaɗi ga 'yan siyasa cewa fa lallai su riƙa duban abin da haratansu za su faɗa. Amma wannan ba zai hana kuma addini da sauransu da ƙabilanci za su shigo ba. To saboda haka wannan abin da shi Peter Obi ya yi ba sabon abu ba ne. Tun zamanin jamhuriya ta biyu aka samu malaman addini suna shiga cikin harkokin 'yan siyasa, wani lokaci ma suna wuce gona da iri. Muƙaddara lokacin da Waziri Ibrahim marigayi ya kafa jam'iyyar GNPP, akwai wani malami wanda yake dan arewa ne amma na zaune a Shagamu. Sai da ya samu abin da zai samu a wajen Waziri, sai da ya su'ul da baka ya ce ya ma ga sunan jam'iyyar GNPP a cikin Alkur'ani.
Subhana.
Yawa, wannan kuma ya sake tunzura wani fasto, shi kuma ya ce ya ga Aulo shi kuma a cikin Bible, ya ce ai suna Aulo Jeremiya, kuma akwai Jeremiya a cikin Bible. To kaga daga baya kuma wa'yansu jamhuriyoyi su ma sun ta amfani da malaman addini. Saboda haka abin da ya sa a nan ba mu san tasirin malaman addinin Kirista a nan ba, domin a nan Kiristoci suna nan a arewacin Najeriya, duk yadda ka kai da sansu zaka ce minority ne. Amma a ƙasar Inyamurai da South South ba za ka haɗa yawansu da na Musulmai ba. Saboda haka suna da tasiri matukan gaske, suna kwatawa Katolika a 'yan addinin Kirista bukatunsu, Da suka yi katutu da ba a cin musu da ba samu muradin biyan bukatunsu ba. Amma wannan suna yi sun fi malaman musulmi zama organize, kansu a haɗe. Duk abin da suka tattauna da ɗan takara, ba su cika faɗansa a bisa mumbari ba, balle ya tada ma waɗansu ƙura.
Hankali.
Yawwa, misali a ce su samu wani gwamna a ƙasan Inyamurai, su ce musu, "To, mu abin da muke so, za mu taimake ka, amma fa akwai coci da muke ginawa a Jigawa, mun kasa ƙarasa shi, me za ka mana?" Ko ba gane ba? To kaga yanzu inda malaman musulunci ne, musamman irin malaman nan da suke fitowa su faɗi komi ba tare da sun tauna sun duba a ɓarnan da wannan abin zai jawo ba, to kaga su da sai su faɗa. Wani lokaci suna faɗa da sunan suna jawo shi mutumin farin jini, alhali kuma dan kwafe ce za su yi. Domin masu addini a ƙasar nan, maimakon su haɗa kai su zamanto suna yin abu guda ne ma Allah ta'ala kuma su martaba juna, sai suka ɗauki matsaya cewa in wannan ma ya ɗauki hagu, to wannan dole ya ɗauki dama, ko da hagu ɗin ce mafita. Sai suka zamanto abokanan gaba, alhali kuma suke da littattafan da ya kamata su haɗa kan ɗan adam, littattafan da ya kamata su ba jini martaba, su ba 'yancin ɗan adam martaba. Amma suka zama duk inda wannan ya dosa sai wannan ya tafi. Shi yasa wani lokacin maganganun da malaman addini suke faɗa akan 'yan siyasa, to tabbas ba suna ƙara musu magoya baya ba ne, suna sa mutane su gudu ne su basu. Ko kuma in kai abu da sunan addini, ka faɗi Babacir, ka faɗi
Na Yakubu Dogara.
Dogara. To kaga yanzu lokacin da suka gana da manema labarai, suka kira wani taro, suka ce su ba su ba jam'iyyar da tafi da musulmi da musulmi. To kaga yanzu su biyu ne da magoya bayan su suka fita, amma da suka ayyana waɗannan maganganun suka shiga kafofin watsa labaran da suke amfani da harasan da aka sani a gida, to Allah ne kawai ya san yawan magoya bayan da suka ba wa Tinubu. Domin za su ce, "A'a, ko ba ni son sa, wa'annan sun tsane shi don saboda addini, sun tsane Tinubu da Kashim don saboda addini, saboda haka ni yanzu bari in je in bi addini na, in je in bi su domin saboda in ba addini na kariya." Kuma la'alla za ka samu malamai yanzu idan sun sha naira za a je suna faɗan irin waɗannan maganganun. Mun ga irinsu a zamanin Buhari. Yawwa, to waɗannan su ne abubuwan da za a dudduba cewa kamfen na addini, duk da ita INEC ta fito ta yi gargaɗi tun kafin ta sake wannan kalma zuru ko kuma linzami, amma ba zai da ya kamata ta gyara dokokinta. Duk wanda ya amfani da abin da ba a so domin ya cimma buri, to za a ci shi haraji kaza. Tabbas ba za su iya disqualifying nasa ba, za su iya cewa an kore shi daga neman takara ba, don wannan ba zai haifar da ɗa mai ido a ƙasar nan ba. Amma cewa suke kar ko za ka soki abokin takararka, to ka kula da abin da za ka faɗa a kansa. To amma wannan zuwa yi maganan addini a wani, to shin shi bai bukatan masu wani addini ne? Kaga yana buƙata ai. Saboda haka wa'annan su ne abubuwa da sauransu. Wannan kuma INEC da a zaɓe mai zuwa, kafin zaɓe mai zuwa, ya kamata ta duba irin abin da za ta yi ma ɗan takara idan ya faɗi maganganu na tunzurawa. Kuma tunzurawa ma, abin da ya tunzura musulmi ba shi yake tunzura Kirista ba. Sannan abin da ya tunzura musulmi da Kirista ba shi yake tunzurawa mai bautan gunki ba. To kaga kenan wannan wani abu ne shi ma abin duba a cikin waɗannan awamir. Dole ne mu karance su, mu dube su, kuma INEC ta dubi yadda ya kamata ta yi.
Na'am. To a mu dubi hukuncin kotu da ta yi a yau Laraba. Dama aka sanya ranar cewar za a yanke hukunci tsakanin shi shugaban majalisar wato dattijai, wato Sanata Ahmad Lawan, tare da wanda ya ci wato shi wannan zaɓen fidda gwani da aka yi na Macina, inda kotu ta yanke hukunci ta ɗauki kujera ta ba shi Macina ɗin, ta tabbatar da shi a matsayin halastaccen ɗan takara. Idan ka kalli wannan, ba ka ganin cewa a dab da ake ƙoƙarin fara neman yaƙin neman zaɓe a jam'iyyar APC, ba ka ganin a kusan wannan zai sanya fushi a tare da shi Sanata Ahmad Lawan, wanda zai ji jam'iyyar ma ta gara tsaya masa, ta karɓa masa kujerarsa, ta gara irin ƙwarewarsa da kuma girmansa a ƙasan, kasancewarsa na uku a ƙasa?
Malam Abdul Fatah, wannan ba abu ne da ya shafi jam'iyya ba, wato hukunci ne na kotu. Wanda yake in yana so ya zama ɗan ƙasa na gari, babban abin da zai shi ne na'am da wannan hukunci na kotu, ya na'am, ya biyayya ga shi. Kuma inda ma zai yiwu, ai inda muna da rai da lafiya, shekara 4 ba wani abu bane.
Kwarai da gaske.
To da ma kamata ma ya yi ya taya wancan mutumin da ya kada shi murna.
Wannan kenan ya nuna shi ba ya ɗauki tsayawa a mukami bakin rai bakin fama ba ne. Sa'an nan kuma ai akwai mukamai da yawa. Abin da ya rasa shi ne ya rasa tsayawa senator. Bai samu daman ya tsaya senator ba domin kusakuran da ya aikata da farko. Yawwa. To na biyu kuma ya sani cewa idan an ci zaɓe akwai abubuwa da yawa da za a yi mashi. Ko ba gane ba, za a buƙaci shawarwarinsa a matsayin mutum na uku a jamhuriyar da ta gabaci wanda ta zo in suka ci zaɓe. Saboda haka ba wani abu ne. Sa'an nan kuma bai da abin da zai je ya gaya wa mutanen su na cewa zai tada ƙura akan jam'iyyar, a zai tada ƙura wanda har zai hana jam'iyyarsa ce. Ka tuna jihohi guda biyu, a jiharsa da jihar da jiharsa ta bullo cikinta, shine Borno da kuma jihar Yobe. Tun farkon siyasa nan jam'iyya ɗaya ke mulki, kuma ba a ganin ma akwai wani barazanan wata jam'iyya ta ƙwace mulki a wannan wajen. Saboda haka zuwan sai ce zai wa jam'iyyar APC ta'annuti kusakurai ne kamar guda uku. Kuskuren farko, ya sani cewa ba jam'iyyarsa ba ce Ta kada shi ba.
ta kada shi ba. Shi ya kada kansa.
Shi ya kada kansa, domin shi ne ya yi dogon baki.
Ya saka reshe kama
Yawwa, ya saki reshe kuma ya kama ganye. An san kuma duk wanda ya saki reshe ya kama ganye, to ba zai ci gaba da zama a jikin ganye ba, zai zurɗo ƙasa ne. Na biyu kuma, kotu ce ta yanke hukunci, ba shi ba ne yanke hukunci, a ba jam'iyyarsa ba ne ta yanke hukunci ba. Na uku kuma, jam'iyyar ta yi iyakacin abin da za ta yi domin ta ga ta cece shi. Abin da za ta iya yi shine ta a samo lauyoyi, ta ba shawara da lauyoyi ƙwararru da sauransu. Na huɗu kuma, abin da ya sa ya zama shine shi ya kamata ya zargi kansa, su suka tabbatar da dokokin zaɓen da aka amfani da su. Su suka kattaba su, suka yi komi, suka tura shugaban kasa, kuma shi shugaban kasa ya sa hannu. Kaga a wannan ma ya ce yana son sana kujeran senator bayan ya zo ya nemi takarar shugaban kasa, to wannan mantuwa ne, ɗimuwa ne wanda a shekarunsa ko bai dace yi su.
Ma iya cewa ma ƙaiƙayi ne kuma kan mashekiya.
Ƙaiƙayi ne koma kan mashekiya. Saboda haka ba wanda ba abin da zai yi kawai sai da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To baya ga hukuncin kotu, haka dan an samu irin wannan matsala a jihar ta wato Kebbi, inda kotu ta ƙwace ita kujeran wato Adamu Aliero. Shi kuma ya kalli wannan hukunci da a matsayinsa na yana jam'iyya mai mulki, sannan kuma jam'iyyar adawa, kuma gashi an ƙwace kujeransa.
To kaga wato ni a fahimta na, mutane irin su Adamu Aliero da ba dan kowa shi zaka kowa yana tunani ne akan sa, ko ba za ka hana shi tunani ba. Ai lokaci yayi. Gari irin jiha irin ta Kebbi ya kamata a bar sababbin jini su zo su Yawa, su gwada nasu.
su gwada nasu.
Ba abu ba ne wanda mutum zai yi ta yi har sai ranar da Allah ya ɗauki ransa. Yawwa, an yi gwamna, an yi sanato, an kuma sanato, an yi minista, an yi abin. To dai ya an samu yanzu tun da dokokin shi din ma kansa kaikai na iya cewa, ana iya cewa kaikai ne ya koma kan mashekiya. Don yanzu duk wanda yake sanato ko dan majalisa, in dan majalisa na House of Rep, duk wanda irin wannan abu ya same shi, to za a ce shi ya jawo makansa. Dama su suka zauna suka yi wannan abu, shin ba su duba ba ne? Ya kamata duk wanda bai yi primaries ba kar ya ɗauka cewa zai je ya ci, ko da zuwa ko da an bashi a karamar kotu ya je ya ci jam'iyya, ya je ya ci, ya samu nasara ya karɓi wannan kujeran, za a ƙwace ta ne. Ku karanta dokokin da kuka kattaba, kuka rubuta, kuka tura ma shugaban ƙasa, shi kuma ya sa hannu. Saboda haka dama abin da ya samu Adamu Aliero na iya samun sa. Yanzu sai ya yi tunani akan abin da zai yi, sai kuma ya je in ba zai bar siyasa ɗin gurungun ba, to sai dai ya abu nan kuma sai dai ya jira bayan shekaru 4 ya ga mai hali zai yi a wannan lokaci din.
Na'am. To idan muka koma jam'iyyar APC, idan ka duba adadin yawanci 'yan majalisun dattijai da 'yan majalisar wakilai, akwai kusan kaso mai yawa, adadi mai yawa wanda ba za su dawo majalisa ba. Wannan kuma ya samo rikici ne wanda aka yi a zaɓukan fidda gwani, wanda suka zargi wasu suka zargi gwamnoninsu da yin ba daidai ba, inda suna ganin cewa sun ci amanansu, sun yaudare su da dai makamantansu. Idan muka leƙa jihar Gombe, za mu ga hakan ya ci kujeran shi dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Yamaltu Deba, wato Honorable Dr. Ustaz Yunusa Abubakar, Sannan kuma akwai dan shi ma dan majalisar dattijai irin su Cornel Bulus. Sannan idan ka dawo ga shi ma majalisar su, shi ma shugaban majalisar dattijai din, Sanata Ahmad Lawan, shi ma ga yadda ta ci kujeransa, wanda idan ka duba jihar Bauchi gaba ɗaya ma mutanen jam'iyyar APC din kusan ba su samu ma tikiti ba, musamman majalisar dattijai da irin waɗannan ababen. Ba ganin wannan abu da ya faru, sannan kuma da rikicin da ya faru yanzu nan da yake faruwa a jam'iyyar ta APC, inda gwamnoni suke zargin ita wato kwamitin yaƙin neman zaɓen nan da cewar sun yi watsi da sunayen da suka tura musu, suka ɗauko su mutane a wasu jihohinsu, kamar yadda aka ba su kowane gwamna ya kawo mutane biyar. Ba ganin wannan abun zai kawo wa ita jam'iyyar cikas wajen gudanar da ayyukanta, musamman ma da ake ganin cewa za su fara ajiya, amma kuma aka ɗage taron, inda aka jiyo shi gwamna ɗin, wato gwamnan jihar Plateau Simon Lalong, a matsayinsa na daraktan yaƙin neman zaɓe yake cewa an ɗaga ne saboda wato magance rikicin cikin gida da kuma ganin cewar an dama da kowa a cikin jam'iyya ɗin. Ya kake kallon wannan?
Duk abin da aka yi wa ɗan siyasan APC a yanzu, to zai ya kamata ya jure, kuma abin da za su inda ya san siyasa, domin da babu gara ba daɗi. Gaba kura ne ba ya tsaki da inda mutum ya faɗa, saboda ka gara ka tsaya a gidanka maimakon ka fita a namun daji su cinye ka. Ko da ma mutum ya fita ya bar jam'iyyarsa ta APC a yanzu, muƙaddara a ce PDP ta ci zaɓe, to za ta ajiye shi ne a gefe, don dama bai kamata ya zo shi a bayan gari ya waye, kasuwa ta ci ta watse, kuma a tsauna. Za a biya ma waɗanda suka yi yaƙin zaɓe ne suka ci, su ne za a yaba ma, a gode musu da abin da suka yi. Saboda haka gara in faɗa ya tashi a gida, kuna iya rufe ƙofa ku gyara faɗa ku sasanta, maimakon ka je ka shiga inda ba a san ka ba. Kai za ka yi shekara guda kafin a gama sanin ka, duk da an san ka a wata jam'iyya, to amma kowace jam'iyya takunta daban. Dama awwalan, Malam Abdul Fata, ba za a tara mutane manya da samari da dattawansu da kuma kwarijawansu a ce za a haɗa kan ra'ayi guda ba, zai yiwu ba. Duka ƙasashen duniya haka suke. Akwai shekaru kamar 10 da na ga a Amerika akwai ƙungiyoyin aware sun kai 250, amma ana managing nasu ne kawai. Kowace sun fi zo kawai Amurka ma kawai ta tafi kawai. Ko a kama gabansa. To amma in ka tara mutane irin waɗannan, da wuya ka ce wai za ka samu komi ya tafi salin alin. Amma so ake dai buƙata tafi ƙarfin matsala, a cimma buƙata, to shi ake so ya fi ƙarfin matsala. Akwai matsala a cikin jam'iyyar APC, akwai matsala a cikin jam'iyyar PDP. To abin da ake so kenan, dama matsala dama koyan zama da ita ake, ba ana so a ce kai kar a zauna ba matsala ba ne. A'a, dole za a koyi zama da matsala. To kawai abin da kowane ɗan adam ake so ya yi shine, da zarar an haifi mutum, to ya kai manzalin matsayawa a karan kansa tun kafin ma, to akwai matsalolin da za su zo masa. To ba wai in kai kace baka son ka ga matsala, to kai kanka ma sai ka zama matsala. Saboda haka koyan zama za ka yi da matsala. Duka jam'iyyun tabbas sun koyi zama da matsala tun daga shi har sun amshi mulki. To kuma za su ci gaba da zama da matsala, amma yanzu da barbarunsu na zama da matsala da mai da matsala ƙasa, abin da kuma ya fi a'ala biyan buƙata shi zai zama sama. To shine jam'iyyar da za ta ci kenan. Yanzu tunda an buɗe campaign, lokacin campaign, iya zalakansu da alkawuransu da yadda suka bi dare da rana suka yi yawo suka abin nan. Idan jam'iyyar APC ta riƙe abin da da take da shi, ta bi waɗanda ta suka jefa mata ƙuri'a da ta jawo hankalinsu, ko da sun ce ai muna cikin wahala, muna cikin abu nan, a ce a'a, Buhari daban yake da Tinubu a suna, ko ka ce ubansu ba ɗaya ba, uwa kuma kowa da tasa, yankinsu ba ɗaya ba, wannan daga can ya fito, abin da ya haɗa su shine Najeriyanci wakila da addini, amma kuma inda matakan da za su ɗauka daban ne. To kaga nan ma kana iya a shawo kan garken nan da ya zaɓe ku a da, wanda yake so ya shiga gonar wani mutum. To ka kuna iya shawo kansa ku ce a ku dawo, ai shekara 4 masu zuwa ba Buhari ba ne, Tinubu ne.
Shi ita kuma jam'iyyar PDP ya za ta yi, wani dabarbaru za ta yi domin ta kwato abin da ta rasa a da zamanin da abin da Jonathan ya rasa, waɗanda Jonathan ya kasa shawo kansu zo su goya masa baya domin ya zama shugaban ƙasa a lokacin. Yaya aka yi? To yanzu wani magana za su faɗa musu domin saboda su ce mutu, ai dama kun shiga wani gida ne wanda ba zai iya ɗaukan ku ba, ku dawo yanzu mun gyara namu, mun gyara famfo, mun gyara bayan ɗakin, mun gyara, mun kawo katifu inda kowa zai zauna da bargo da sauransu ya rufu. To kaga duk waɗannan, to yanzu lokacin kamfen shine zai fayyace wannan. Zalaka da fasaha magana da iya zambo kamar ɗan kama duk za su yi tasiri a wannan lokaci.
Na'am, to ya ina ganin a daidai wannan gaba din zamu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna tare da mu a cikin shirin tun farko, kun jin da tattauna namu take kasance tare da shi Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya kuma mai shari'a kan al'amuran da kullum, musamman ma inda muke magana yanda yau hukumar zaɓe zaman kanta ta sanya rana 28 ga wannan wata da muke ciki ta Satumba, a yau Laraba aka fara yaƙin neman zaɓe. Ga dai fili ga mai doki na 'yan siyasa, sai kuma da me a yanzu za mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zama best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabe.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata, yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Ga Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata, yau mu mun fito ba.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna tare da mu tun farkon shirin, kun ji yadda tattaunawa namu take kasancewa tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar nan ta Dillaliya, wanda yanzu haka tana kasuwa. Za ku iya zuwa ku je ku neme ta domin ku ga irin labarai da kuma irin rubuce-rubucen da yake cikin ta. Inda a yau shirin fa yakan tattauna ne dangane da wato kada gangar siyasa da aka yi a yau, wato 28 ga wato wannan ranar Laraba a wannan wata ta Satumba na shekarar 2022, inda aka da gangar siyasa, inda aka ba wa 'yan siyasa ta wato dama su fita su je su nemi wato su fara yaƙin neman zaɓen su domin bayyana wa al'umma irin ayyukan da suke ganin za su iya musu, ko kuma su ga sun musu alƙawarin na cewa za su iya zaɓen su a matakai daban-daban. To fatan mu dai Allah ba mu shugabanni na gari, Allah ba mu waɗanda muke ganin za mu yi alfahari da su, su ma su yi alfahari da mu, ba wanda muna cewa suna Allah ya san muna Allah ya sa, wato Allah ya sauke. To a ranka ya daɗe, kafin mu koma mun yi ta wato wani a wato mun yi ta dogon tattaunawa dangane da wannan rana ta yau ɗin nan da aka kaɗa gangar siyasa, wanda 'yan siyasa suka fa samu dama. Idan muka dubi wato mun yi magana akan rikicin cikin gida na jam'iyyar ta APC da kuma jam'iyyar ta PDP, har da hukunce-hukunce da irin kujerun da suka rasa, wato duk da ma dai wannan kujera ba wai a rasawa aka yi ba na shi Ahmed Lawan, haka duk dai a jam'iyyar ne ta APC. To idan muka dubi Najeriya a yanzu, ya kake ganin wasu irin wato alƙawura ne 'yan siyasa za su yi 'yan Najeriya ya yi tasiri?
Na'am. Abin da tarkon dai da duk mai neman ƙuri'an 'yan siyasa na ɓangaren shugaban ƙasa zai ɗana domin ya kama mutane shine batun tattalin arzikin ƙasa da kuma batun tsaro. Wayannan su ne abubuwa guda biyu. Duk wanda yake da dabara zai sa su a gaba ya ga cewa da su ya amfani ya yi kamfen. Batun zan yi kaza, zan yi famfon hura da famfon kunu, kaga wa'annan tun zamanin jam'iyyar NPN da su GNPP da su UPN duka kaman kasuwar su ta fara abu nan. Sa'annan kuma shekaru yanzu sun fi ƙarfin waɗannan al'amura. Kaman su talaka sun fara sama ma kansu mafita akan irin waɗannan abubuwa. Misali, ba kasafai za ka yi katon gida kuma ka jingina a cikin gwamnati ka ce ita za ta baka wuta da ruwa ba. Mafiya in kai ma kekin gida dole ka tona borehole. Hakanan ma kuma ga janareto, kasuwar su ya buɗe. Ka kenan wannan akwai. Amma batun tsaro, duk da nan ɗin ma ana yin ƙato da gora ko waɗansu abubuwa, amma kwalliya bata cika biyan kuɗin sabulu ba.
To amma Malam Muhammad, kana ganin cewar 'yan Najeriya za su yadda da wani ɗan takara ya zo ya ce musu a ya musu alkawarin zai magance musu matsalar tsaro, wanda ita ma jam'iyyar nan ta APC da haka ta yi alkawari, amma kuma 'yan Najeriya da yawa suna koka, suna ganin cewar ba su gani a ƙasa ba? Amma kana ganin hakan zai tasiri a ce za a yi maganin tsaro, tattalin arziki?
Duk inda abin ya fara ta kansu ba suna. Boko Haram ta fara daga lokacin Umaru Yar'adua.
Na'am. Ta ci gaba a lokacin
Lokacin sai ya wuce, ta ci gaba da Jonathan, lokacin sai ya wuce. Sa'an nan a ɓangaren masu satan mutane a dazuzzuka ya fara lokacin Buhari. Janar Buhari. To kaga Janar Buhari zai tafi cikin watanni masu zuwa. Kaga kenan idan babu wanda ya bata, sai masu gyara suka zo, kowa na kirari yana cewa ga ta inda zan fara gyara, wannan ma ce ga ta inda zan fara gyara. To kaga kawai abin da masu zaɓen su za su yi shine wanda ya ce zai baka riga, ka dubi ta wuyansa.
Kaga wanda ya ce zai zo ya koko a fagen fama, a filin kokawa, to ya kamata ka dubi ya yake da ƙarfinsa da sauransu. To tunda babu waɗanda suka sabbaba waɗannan abun tun farko, to kenan yanzu kowa zai zo da sunan gyara ne. Tinubu zai zo da sunan gyara abin da ya lalace, Atiku zai zo, Kwankwaso zai zo, Obi zai zo. To kaga kenan yanzu ya rage mutane su karawa idanuwansu ƙarfin gani, su lura da abubuwa masu daman gaske. Kuma dukkansu waɗannan da muka faɗa, kowannensu ya riƙe mukamin. Atiku Abubakar ya riƙe mukamin mataimakin shugaban ƙasa. Tinubu ya riƙe gwamna. Kwankwaso ya riƙe gwamna. Peter Obi ya riƙe gwamna. Kaga kenan kowannensu an san kamun ludayinsa, babu bako a cikinsu. Babu bako wa Najeriya, sai dai kowannensu ɗan gida ne a jihar da ya ma gwamna. Ɗan 'yan Najeriya kuma sun gan shi yana yawo ne, suka ga halayensa, suka ga irin yadda yake. Amma yanzu ka kaman Peter Obi, duk abin da za ka gaya wa wani a kansa, ɗan Anambra zai fi ka Sanin shi.
sani.
Haka nan ma Rabi'u Musa Kwankwaso. hakan Yawwa, to shi Atiku ne kawai yake da kaman 'yan Najeriya sun gan shi yana langa da kafa ɗaya, domin a wannan lokacin ba shi bane ƙarshe ba, ba shi bane Obasanjo ba, shi spare taya ne wanda sai taya ta fashe ta yi rugurguza a kawo shi.
Shi ma ɗan Kano.
Ka fahimta kenan. Wannan misali a shugaban ƙasa Jonathan ya isa babban misali. Kafin Yar'Adua ya ci ya tafi ya bar duniya, ba a san ko shi wane ne ba, ba a san ɗuriyansa ba. An dai san shi mataimakin shugaban ƙasa ne, amma ba a san shi a salon mulki ba, domin yana cikin inuwar rumfar 'yar Umaru Yar'Adua ne. Dukansu za a iya auna su, musamman da aka samu kafofin sadarwa. Yanzu ba lokacin da za a jira ƙarfe 4 ba ne a buɗe TV a saurari labaran duniya da 'yan wasu abubuwa, ita gidan TV ta a kashe ta ƙarfe 12 na dare. A'a, yanzu lokaci ne da kowane sakan akwai gidan talabijin da ke faɗan halin wancan, da ke faɗan halin wannan. To kaga yanzu wannan lokaci ne da za a yi dubi, a dubi ko wane ne, a dubi kuma mai mutum ya a da, me kuma ake ganin zai yi. Inda kaifin ƙwaƙwalwa ke da shi, la'alla ya yi gwamna yana da shekara 50, yanzu kuma ya kai shekara 60. Kaga ta fuskacin ƙwaƙwalwa sai a ga zai dan samu nakasu, amma zai iya cike gurbin wannan nakasun in ya samu sabbin jini wanda za su bai shawara da kuma ƙwararru. Sa'annan kuma ƙarfin yin mulkin nasa ma, ƙarfin yadda zai tafiyar da ita mulkin kansa. Inda can yana tafiya ofis ƙarfe 4, a sorry, ƙarfe 8, ya tashi ƙarfe 4. To kaga yanzu nan ma sai a duba a ga cewa jiya fa ba yau ba. Ka gane. To amma idan duk da yana da mashawarta waɗanda suke ƙwararru, to wannan ko da ke mashawarta da kwamishinoni wa gwamna da ministoci ma shugaban ƙasa, waɗansu abubuwa ne da suke zuwa bayan ya ci zaɓe. Amma daga maganganunsa da abin da ya alkawaranta wa jama'a, za ka ga irin su waɗannan irin mutane ne zai ɗauko. To kaga wato shi zaɓen siyasan sai ka sa hankali fiye da ma wanda yake nema a zaɓe shi.
Kwarai da gaske.
Yawwa, kaga daga nan za ka gano. Shi yasa ma a demokuraɗiyya ɗin aka ba da 'yan takara masu yawa. Ban so in ce takarkaru, domin ita kalmar da ɗa da ya ne yake nuna jam'i da kuma mufradi. Yawwa, nakan ji ana cewa 'yan takarkaru, to wannan kuma gwaranci ne.
Na'am,
'yan takara. Yawwa, da kuma ɗan takara. To jam'i da mufradin suna nan a 'ya'in ne da 'yan da ɗa. Yau to 'yan takara, shi mai zaɓe ya fi wanda yake takara dole ya sa hankali fiye da mai takara, domin shi mai takara kullum yakan faɗa maka abin da zai maka ne. Zai iya zuwa ya zo ma daga shi sai kamfe ya ce zan ba ku riguna, to amma ka kai me za ka yi masa? Dole za ka duba shi fa kamfe ya zo da shi, ina ma ya sa riga balle ya baka wata.
Kwarai da gaske.
To kaga kenan wannan ana buƙatan 'yan Najeriya, kuma yanzu wannan lokaci yayi da 'yan kudu da 'yan arewa za su haɗu su dubi mutanen nan, su yi musu wankin sabulun salo, su ga in an yi wankin ma wa yake da tabo, A jikinsa, wanda sabulun salo ba zai iya fidda dattin da yake jikinsa da kuma taban da yake jikinsa ba. To ya kamata su gansu da riguna, ya kamata su gansu bayyane ba riga, ya kamata su gansu suna dariya, ya kamata su gansu sun turɓana fuska. Duk waɗannan abubuwan ya kamata su masu jefa ƙuri'a su gansu, su fahimce su, su dube su, su fahimci me waɗannan mutane suke lokacin fushi, me kuma suke yi lokacin jin daɗi, lokacin annashuwa.
Na'am. To ina gana daidai wannan gaba kuma za mu ƙara komawa hutun takaitaccen lokaci, inda zai ba mu dama mu dawo tare da su masu kallon namu da dama ba su dama su ma shigo cikin shirin. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu dai kun dai ji yadda shirin yake gudana, haka kuma a halin yanzu za mu ɗan je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo sai kuma shirin ya ɗaura gami da ba ku dama da kuma buɗe muku layi ku bayyana naku ra'ayoyin. A yanzu kan da fatan za ku dakace mu ku da kasance tare da akwatin talabijin ɗinku akan tashar nan ta Kaftan TV Hausa. A yanzu kan a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Ga Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Ga Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda shirin yanzu za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana mana ra'ayinku dangane da abin da muke tattaunawa. Tare da fatan ba za mu zagi wani ba, ba za mu ci zarafin wani ba, ba za kuma mu yi amfani da wasu kalamai ko kuma mai da martani akan kiran wani ba. Tare da fatan in ka bugo ka bayyana naka ra'ayi kuma ya tabbata ka tabbata cewa ka ji me muke tattaunawa akai, ka bayyana ra'ayinka daidai da abin da muke tattauna, tare da fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare. A yanzu kan ga lambar wayan na haka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kiran mu kai tsaye domin shigowa cikin shirin. Malam Ibrahim, barkanmu da shigowa.
Masha Allah.
To alhamdulillah, ga ma kiran mu na farko. To Abubakar dan Hausa, barka da shigowa.
To barka kare Abdul Fatah.
To alhamdulillah, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Ina gaida babban bako Malam Ibrahim Gamawa, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi.
To amin, yana amsawa.
To gudunmawa na a cikin shirin gaskiya zai lokaci akan maganar shi na yana da kyau mu yi takatsantsan mu san su waye shugabanninmu. Kuma yau duk wanda ya ce zai kafa a doka da oda a tsakanin shi da Allah, to muna ganin babu ɗan takara wanda ya fi shi a gare mu.
Na'am.
Saboda duk abin da zai kawo mana zaman lafiya muna tare da shi kuma muna na'am da shi. Saboda haka idan ba wai misali za a ce kamar abin da ya dame mu yau, idan aka ce maza sun kasa kawo mana matsalar tsaro, a misali nake baka, to idan an ce ga mace za ta iya kawo mana matsalar tsaro, to muna tare da ita 100% muna goyon bayan ta. Kamar yadda muka samu janar abokin harkar tsaro, bai kamata a ce daga janar ta lalace ba. To misali in aka ce yanzu ga su duka waɗanda babu janar ko guda daga cikin 'yan takararmu, to muna fatan alkhairi, muna musu fatan alkhairi, Ubangiji Allah sa su sa ƙasa a gaba, su ji tausayin mu, a shirye muke al'umma mu zaɓe su. To don Allah don Annabi su ji tausayin mu, su tausaya mana akan matsalar tsaro da muke da ita, don saboda ita ce kan gaba. Yanzu mu 'yan Najeriya yanzu ko kamar in ce maka ni dan jihar Niger, ba ni buƙatar titi, ba ni buƙatar ruwan sha, babu abin da kai a makaranta ko na buƙatar ta ita na aje don an yi shekara da ta. Abin da ke gaban mu tsaro, ina ya tabbata maka yana gaban komai, don sai da zaman lafiya ake karatu, sai da zaman lafiya ake sana'a, ilimin neman ilimin ma sai da zaman lafiya. To ina mashi fata.
Alkhairi, Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi, Allah ya shi gida lafiya.
To amin, muna godiya Abakar ɗan Hausa daga Kwantagora a jihar Naija. Tare da wannan gudumawa taka muna godiya, a kowane lokaci kukan shigo ku ba da gudumawar ku. To ka dai ji shi ya bayyana nashi ra'ayin dangane da abin da muke tattaunawa, duk da ma dai ga wasu kiraye-kiraye suna shigowa amma suna samun matsalar sadarwa. To tare da fatan za ku ci gaba da kiran mu, ga dai lambar wayan nan akan akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kiran mu kai tsaye domin bayyana ra'ayinku dangane da abin da muke tattaunawa. Tare da fatan za ku shigo ku ba da taku gudumawar. To ga wani kiran ma bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da wasu wanda daga Adamawa.
To wasu wanda, barka da shigowa, ina gudumawar ka cikin shirin?
Ni gaskiya ina son ba da gudunmawa akan wannan. Yawwa, gudunmawa na shine wanda ya je coci yana wannan kamfen ɗin nan, a dakatar da shi tun yanzu, tun abin bai nisa ba.
Na'am, Peter Obi.
Yawwa, shi.
Na'am.
A dakatar da shi tun abin bai nisa ba, tun da akwai dokan da INEC suka tanada a fara yi a kan shi.
Na'am, to muna godiya wansan daga jihar Adamawa.
Yawwa, na gode.
To muna godiya. Ka dai ji shi na shi ra'ayin tun kan a yi nisa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barkanka dai.
Yawa, sunana Zakariya daga garin Bauchi.
To mutanen jihar Bauchin Yakubu, ina gudunmawarka a cikin shirin?
A gaskiya ne ba wani abu ba ne, shi wannan bawan Allah gamawa ina mai matuƙar jinjina masa, musamman ma irin yadda yake ƙoƙarin fashin baki akan al'amuran yau da kullum.
Na'am.
Wallahi wanda ya sauka ya yi maganganu masu kyau. Mu yanzu ba magana abin da ya shafi ruwan sha ko kaza ko kaza ke ba, magana mu shine abin da ya shafi zaman lafiya da kuma tattalin arzikin ƙasa.
Na'am.
Kuma babban abin da ke so in ja hankalin mutane, don Allah magana abin da ya shafi siyasa ta addini, a iya bakin ƙoƙari a kau da shi. Don mu mun sani kan cewa abubuwan da ya shafi addini abu ne wanda ke mai matuƙar hatsari a ƙasa irin Najeriya irin tamu. To idan aka yi ƙoƙari aka kawar da wannan magana, yanzu misali akwai waɗanda suke ta magana kan cewa kar a zaɓuwa ne, kar a zaɓuwa ne, suna ta kara da ƙasa gaba ɗaya. Wanda wani abu mun sani babu abin da zai haifar sai matsala wa ƙasa, kuma dama muna cikin matsala ɗin. Musamman ma mu arewacin Najeriya mun fi cutuwa fiye da ko'ina, wanda rikicin addini ya fi yawa a wajenmu. Don haka shi wannan bako namu, da Allah da fatan zai ƙara faɗaɗa wannan magana na abin da ya shafi siyasa addini ɗin nan, a yi ƙoƙari a aje ta gefe, wallahi ba za ta haifar da ɗa mai ido ba.
Na'am.
Kasan nan Allah ya yi mu musulmi da kirista wuri ɗaya, kuma dole mu zauna. Babu wanda ya kawo kowa, kowa Allah ne ya kawo shi. Da haka da fatan bako zai ƙara fashin baki a kan wannan, zai ƙara buɗaɗawa. Assalamu alaikum.
To muna godiya mutanen Bauchin Yakubu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To barkan ki dai, da wa muke tare kuma daga ina? To gashi kiran naki ya katse. To har yanzu dai muna ta karɓan kiraye-kirayenku daga inda duk kuke kallon mu, kuna iya kiran lambar da ke kan akwatunan talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin ku ba da taku gudumawar. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barkanka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Suna na Alhaji Yahaya Abubakar da Gusau, jihar Zamfara.
To barka da shigowa mutanen jihar Gusau, ina gudumawar ka a cikin abin da ke tattauna?
Bako, barka da zuwa a wannan shiri mai albarka.
To yana amsawa.
Yau ake fara siyasa 2023, ga fili ga mai doki.
Insha Allah.
Ni kam ina kyauta zato ga dukkan 'yan takarkarin mu gwargwado, musamman manyan jam'iyyun nan namu guda uku, in ce guda huɗu. Da APC, da PDP, da NNPP da Labour Party.
Na'am.
Mutane ne dukkan su jajirtattu, duk abin da ake buƙata gwargwado suna da shiya. Tunda sun riƙa an gani, wannan ya mataimaki shugaban ƙasa, wannan kuma ya yi gwamna a Lagos shekara 8, wannan kuma ya zo ya yi gwamna a Kano shekara 8, kuma ya zo ya yi ministan tsaro. An ga iya duk gudunmawar da ba da taimakon 'ya'yan talaka su samu ilimi mai amfani a ƙasashen waje, kuma zama masu amfani ga al'umma. Shi ka ci Peter Obi ya iyaka nashi ƙoƙari da gwamna mai Illa ni fata alheri ne, Ubangiji Allah shi muna zaɓi na alheri. Amma siyasar addini ɗin nan da wariya ko ƙabilanci, ina ba da shawara a Janye shi. Ƙasa ɗaya muke, uwa ɗaya, uba ɗaya, al'umma ɗaya. Mu ciyar da ƙasar mu gaba, a kawo da cin hanci da rashawa, sannan a yi maganin matsalar tsaron nan, a samu matasa aikin yi, a gyara abubuwan suka ɓaci irin na ilimi da asibitoci da kuma abin da shafi matsaloli na kasuwa da noma.
Na'am.
Fata alheri, lafiya, ina babban bako fata alheri, Allah mai da shi gida lafiya.
To amin, muna godiya.
Muka da jihar Zamfara.
To muna godiya. To assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Tafa da za ki ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinki. To gashi mun rasa kiranta. Hello, assalamu alaikum. To a gashi mun rasa kiran. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayoyin, kamar yadda kuka ji wasu da dama suke ta kira daga jihohi daban-daban wato na ƙasar nan. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To menene gudumar ka a cikin shirin?
To gudunmawa na a cikin shirin, Abdul Fatah, shine kullum ina ce gudunmawa shine, Abdul Fatah, yan Najeriya su ankara su zaɓa mana shugaba mai arziki da adalci da dacewa. A ga wannan mun same shi a Najeriya, ina ga zai fi mana irin abubuwan da muka yi da a can ba a ce sai wane sai wane ɗin nan, mun ga result ɗin su da.
Na'am.
Yawwa, so a duba dai cikin wannan da aka ɗauke su between PDP, Labour Party, ANPP, APC da UNPP mai kankana, a za a mana wanda ya fi dacewa da wanda zai kawo mana ci gaba a ƙasa.
Ok, na'am, to muna godiya.
Mu gari ko mu guji siyasar addini da kabilanci.
To muna godiya.
Ba zai kai mu ko ina ba.
To muna godiya, muna godiya. Allah bar zumunci. To muna godiya. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Tare da fatan bakon yana bibiyan dukkanin kiraye-kirayen wanda za mu baka lokaci domin wato yin tsokaci dangane da wannan kiraye-kiraye din. Kuna iya kuma turo mana sakonninku na karta kwana akan lambar wayan idan kuka kira ba ku same mu ba. Ga wani bisa layi, to gashi ya samu matsalar sadarwa. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayoyin akan abin da muke tattaunawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Tanko Bobi daga Minna.
To barka da shigowa mutanen jihar Mina, ina gudumar ka a cikin shirin?
A game da abin da kuke tattauna, Ubangiji Allah ya zaba mana shugabanni na gari.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Game da farko magana da kuka yi, kuka ce an fitar da jadawalin wanda za su yi yakin neman zaɓe, kuma ba a ga sunan Babachir ba da shi da Dogara. Wayannan ya za a samu sunan su wanda sun yi to karara su nuna mutum adawa? Me ya amfani sa sunan ciki? Ko sa sunan su a zagon kasa za su yi.
To baka ganin suna da tasiri a cikin jam'iyyar?
Tasiri a cikin jam'iyya, tasiri wani irin tasiri suke da shi a cikin jam'iyya? Tasirin guda nawa suka yi?
To.
Tsawon tasiri da suke da shi a cikin jam'iyya, tunda sun yi to karara sun nuna mu in ga mutanen cewa ba su tare da wanga gamin gambiza da suka yi na musulun musulun ticket, kuma suka yi taron manema labarai. To me amfani kuma suka cikin tafiya? A saka cikin tafiya bai da amfani. Inda su Allah ya kaddara zai ci zaɓe zai ci, in ba su ba, in Allah ya kaddara zai ci zaɓe zai ci. Komi na Allah ne. Ubangiji da Allah ya zaba muna abin da ya fi zama alkhairi a kasan ga.
To amin ya Allah, muna godiya.
Na gode yawa.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum. To gashi mun rasa wannan kiran. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayoyin dangane da abin da muke tattaunawa, inda lokaci dai yana ta hararo mu. Akalla za mu ɗauki kiraye kirayen ku kamar uku zuwa huɗu kuma mu ba wa baƙonmu dama kafin karkare shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Bello Abubakar Lasa daga Kontagora, jihar Niger.
To ina gudunmawarka a cikin shirin?
Hello?
Ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
To gudunmuwa na na farko shine addu'a. Na farko gudunmuwa na shine addu'a.
Na'am.
Na biyu, Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya.
A jihohinmu a Najeriya gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Sa'annan na uku, gaskiya siyasa ba gaba ba ne, siyasa ba addini ba ne. Wai batun cewa Muslim Muslim ticket, wani yana batanci akan haka. Mu abinda muke fata zaman lafiya. Idan shi ne zai zama muna zaman lafiya, makasadin zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya, Allah Ubangiji ya tabbatar mun da shi.
Amin ya Allah.
Ya kamata mu haɗa kanmu da musulman da kristan da kowane irin addini. Ya Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya. Allah Ubangiji ya ba ku ladan yin wannan program.
To amin, muna godiya.
Ya ƙarshe yana muku fatan alheri.
To muna godiya tare da fatan za a wuni lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
A ya kudu dama wani program ne a TV, na ga number ɗin na
Ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Eh?
Ka ɗan rage sautin TV ɗin naka.
Hello?
Yawwa, to muna jin ka.
Hello?
Yawwa, muna jin ka, menene gudunmawarka a cikin shirin?
To abun da nake faɗa a kan wannan abu.
Ha yanzu fa ranka ya daɗe, TV naka yana ƙara.
Shirin nan.
Sai ka rage volume ɗin TV ka.
Fastoci da to bari ɗan rage. To bari rage. Abin da nake faɗa akan wannan program, akan mu malamai da fastoci a masu magana akan siyasan nan, saboda suna juya abun na addini, siyasa ya dawo addini.
Na'am.
Gaskiya a masu magana, a roƙar su su bi abu ka'idan abu Quran da abun nan, amma suna shigowa siyasa, sarakuna ma suna shigowa siyasa, abun yana lalata da Najeriya.
Na'am, to muna godiya da wannan kira naka.
Godiya da abun na alheri.
Na'am, to muna godiya. To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa, Abubakar Usman ne daga Ebonyi State.
To mutane Ebonyi, barka da shigowa, ina gudumawarka?
To gudunmawa na, ni ba gudunmawa zan bayar ba yau, domin babban bako ya riga ya gama mathematics.
To masha Allah.
Kuma ya riga ya yi, ba ma fashin baki ba ne, sata ansa ne babu.
Na'am.
Alhamdulillah, insha Allah Bola Ahmed Tinubu ya riga ya ci zaɓe, an gama.
A naka ra'ayin kenan ko kuma haka bakon namu ya faɗa?
A'a, ma ra'ayin mu ne ma kawai duka, sai dai zuciya ko kowa dai.
To ni dai mace ko baki na da goro bana magana.
Allah ne da babban bako ya lafiya.
To abin muna godiya Malam Abubakar Usman daga can Ebonyi State. To muna godiya. To mu dai ba za ka ara mana bakin mu ka ci mana albasa ba. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke? Lafiya ƙalau, da wa muke tare kuma daga ina?
To sunana Musa Muhammad daga jihar Bauchi.
To barka da shigowa Malam Usman.
Ina babban bako barka da yau.
To yana amsawa.
Wallahi muna jin daɗin iya ƙoƙarin su da yake na wannan fashin baki da ke al'ummar Najeriya gaba ɗaya.
Masha Allah.
Gudumawa na nan, ina jan hankalin mu 'yan ƙasa.
Na'am.
Kamar yadda wani suke faɗa, siyasan da ake take fitowa yanzu nan. Na ji wannan uwa ya yi magana cewa ba wani abu yake buƙata yanzu da wuce zaman lafiya ba. Har ga Allah kuma a halin da muke ciki akwai matsaloli da yawa a ƙasa, amma zaman lafiyar nan shine fa tushen komai. Idan babu zaman lafiya, yara ba za su samu rayuwa mai kyau ba. Kasan ma tukuna su ne yara su ne gobe wani abu. To ana ta samun yara suna zama wasu iri a ƙasa. Iyaye babu su a tare da su wanda za su tallafa musu. To muna fatan 'yan siyasar mu na yanzu da su ji kanmu, taimaka wa 'yan ƙasa, su sama mana wannan zaman lafiya.
Na'am, to muna godiya tare da fatan za a wuni lafiya.
Sama mana wannan zaman lafiya, saboda idan da zaman lafiya za mu je asibiti mu nema, ko da wani irin hali ma mutum zai je nema abin da zai ci.
To muna godiya.
Zaman lafiya, Allah ka Najeriya.
Amin ya Allah. To alhamdulillah, ina ganin saboda lokaci, Malam Muhammad, bari mu baka dama domin yin tsokaci dangane da waɗannan kiraye-kiraye ɗin. Masu kallon mu, za ku yi haƙuri, za mu dakata da ɗaukan kiraye-kirayen ku saboda hali na lokaci.
Mafi yawansu kusan kowa ya maganan ja baya da siyasar addini. Sai dai ya kamata a fahimci wani abu guda: wajajen addini su ma wajajen da za a je a tallata haja ne. Abin damuwa da abin da aka ce Peter Obi ya faɗa, ya ce ya je ya ce masu, "Ku zaɓe ni, zan taimaka, zan yi abu kaza, zan ba da dama masu addini su yi addininsu, ba zan tsoma baki a cikin al'amuransu domin ni ina ɗan Katolika in hana ɗan Anglican a ibada ba, ko kuma domin wannan jiha mafi yawan mutanen ta Kirista ne, ba zan hana Musulmi ya zo shi ma ya addininsa ba, ma dama abin da zai bai saba doka ba." To abin da ba a cika, abin da ba a so shine irin maganganun cewa ai ko ake kashewa a waɗansu wajajen. To kuma ya manta in ya ce ana kashe su a waɗansu wajaje, to su waɗanda aka ce suna kashe su ma ana kashe su a inda yake magana ɗin. Saboda haka wannan ciwo ne wanda ba a cika son a fama shi ba. Ba damuwa ka shiga kai ka nemi jama'a a wajen Musulmai a masallatansu, ka nema a wajen Kirista a coci-cocinsu. Abinda dama ba a so shine ka je ka nemi gwara kan masu addini ɗin. Wannan wani abu ne gaskiya wanda ya kamata 'yan siyasa su lura da shi matukan gaske. A sa'an nan kuma an yi maganar zaman lafiya, zaman lafiya, zaman lafiya. Wannan ya nuna mana cewa tunda dokokin ƙasar nan sun yarda cewa ɗan ko ina ya tafi ko ina a ƙasar nan neman abin da zai ci. To ka kenan in kana a ƙasan Ibo, in akwai tashi hankali a arewa, to kai ba abu ba ne wanda za ka yi tafi kai murna da shi ba, domin saboda 'yan uwanka suna nan suna wajen. Saboda ka dai abin da za a yi, musamman a riƙe shugabannin da za su neman ƙuri'a a wajen mu, a riƙe su da wani alkawari za su yi ta wajen kawo zaman lafiya da kyautata tattalin arzikin ƙasa. Domin talauci ma yana daga cikin wanda shi ma ya taimaka wajen halin da muke ciki. To wayannan abubuwa guda biyu su za a damƙi duk wanda ya zo kamfen da su, kuma su za a lura da su kafin a kaɗa mutum ƙuri'a.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka-duka, a nan muka kawo ga ƙarshen wannan shiri na yau a wannan satin ma, sai kuma a ta ranar Litinin idan Allah ya kai mu. Muna ƙara sanarwa wato 'yan siyasa, yanzu dama ce a gare ku, kuna iya zuwa ku zo ku tallata manufofinku tare da wato dukkanin abin da kuke ganin za ku iya ba da talla, ko kuma ku ɗauki nauyin wani shiri a cikin wannan wato gida namu na gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Wannan shiri kuma yana da wato mabiya sosai masu kallonsa, tare da fatan za ku zo ku bayyana mana ra'ayoyinku tare da kuma bayyana mana manufofinku a irin abin da kuke so ku yi wa wato al'ummanku idan har wato suka zaɓe ku a madafai daban-daban. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai abokan aiki na da suka taya ni gabatar muku da wato shirin, wato akwai wato Maryam da ta lura mana da kamara, sai kuma wato Emino da ya tace mana shirin, sai kuma Mr. Terry da zai wato hada mana shirin a faifai domin maimaici, sai kuma bakon na Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar nan ta Dillaliya kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Da haka nake mana fatan mu tara da ku ranar Litinin da misalin ƙarfe 1 na wato rana domin ganin wani sabon shirin. Ina mana fatan mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.